Sharhin labarai da al'amuran yau da kullum daga wato wannan tasha ta mai albarka, wanda kuma za su bayyana wa wato wani labari wanda za a iya cewa wannan labari ne mai daɗin ji ga dukkan al'ummar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa a sanarwa tana nuni ne da cewa sojoji wato suna ƙoƙarin ƙara jihohi bakwai wato a Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar ɗin dai da yanzu haka take da wato jihohi guda takwas wato a faɗin ƙasar, wanda kuma ana kallon cewa waɗannan jihohi a yanzu haka su ne fitattun jihohi da aka sani. Sai dai wasu na kallon cewa jihohin sun yi kaɗan ga ita Jamhuriyar Nijar, wato akwai buƙatar a ce Nijar ɗin wato jihohinta sun zarce yawan haka. Wannan kuma dalili yasa ake kallon cewa a yanzu haka sojojin suna ƙoƙarin ganin yadda za a faɗaɗa yawan jihohi a Jamhuriyar ta Nijar a cikin ƙanƙanin lokaci kafin dai a ce sun maido mulki hannun wato farar hula. Kuma har yanzu babu wani batu gamsasshe game da maganar dawo da mulki hannun farar hular, kuma wannan yake nuni da cewa 'yan ƙasa na gamsuwa da wato salon mulkin da sojojin ke yi. Ko kafin dai shigowar azumin nan za a iya cewa gwamnatin sai da ta tilasta da kuma ba da shawara ga 'yan kasuwa cewa haka ake so wato a tabbatar da wato rage farashin kayan masarufi, kuma an gani yadda wato aka rage kayan farashin masarufin wato Maraɗi da sauran dukkan jihohi na Jamhuriyar ta Nijar. Wannan dai kaɗan daga cikin wato tsokaci da sharhi da muka kawo muku game da wato batun ƙirƙirar sababbin state-state da ake so a yi a Nijar ɗin, wato daga takwas wato su linka su koma wato zuwa guda 15 a yanzu haka. Domin kuwa Nijar ɗin na da state guda takwas ne, kuma ana son a ƙara guda bakwai nan gaba idan har wato sojojin sun samu nasarar aiwatar da wannan aiki, za a iya cewa hakan zai taimaki ƙasar ƙwarai da gaske, sannan kuma a ƙoƙarin da suke na neman ma ƙasar kuɗaɗen shiga.